Kar ka taɓa nuna gazawarka ga abokan adawa, domin daɗin da za su ji wata musibar ce a gare ka. Yi ƙoƙarin cire ƙullinsu a zuciyarka, sannan ka zamo mai yawan yi musu addu'ar shirya. Da sunan Allah mai yawan rahama, mai sadar da rahamar zuwa ga bayinsa. Salati da sallamawa gami da tsira da aminci su tabbata akan shugaban annabawa, cikamakin manzanni. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Nasiha ta 41, wanda kuma wannan shine kashi na 5. Duk ta yanda laifukanka suka yawaita, ka ji cewa akwai mai gafarta maka su, a don haka yi saurin komawa zuwa gare shi, domin ƙofarsa a buɗe take. Na san zai faranta maka rai a ce Allah yana tare da kai, a don haka sai ka yi abin da yake so, ka kuma bar abin da baya so. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Ka sanya wa kanka suturar yawan kyauta, domin hakan makami ne babba wajen yaƙar munanan halaye da kuma suturce aibi, amma ta zamto sabida Allah aka yi. Kar ka taɓa nuna gazawarka ga abokan adawa, domin daɗin da za su ji wata musibar ce a gare ka. Yi ƙoƙarin cire ƙullinsu a zuciyarka, sannan ka zamo mai yawan yi musu addu'ar shirya. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Kar ka taɓa sa ran rangwame a wajen marowaci, domin ruwan masu jin ƙishirwa ba a wuta ake samunsa ba, kamar yadda muka tabbatar da cewa ruwan zafi baya maganin ƙishirwa. Idan kana fatan samun nasara, to bi hanyoyinta waɗanda suka dace da shari'a, domin ka san jirgin ƙasa ba zai taɓa tafiya a cikin ruwa ba. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Ka sani, arzikinka bi a sannu ba zai taɓa tawaye maka shi ba, domin ba a cikin gaggawa ƙaruwarsa take ba. Farin ciki da baƙin ciki a tsakaninsu muke rayuwa. Arziki ko talauci babu wanda ya siya wa kansa. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Ka kasance mai wadatar zuci, hakan sirri ne na kwarjini a wajen masu mulki da sarakuna da kuma masu dukiya. Dukkan wanda mutuwa ta sauka a farfajiyar gidansa, babu wata ƙasa da za ta iya tsare shi ko kuma sama. Gyara kayanka ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon sanya waɗannan gwalagwalan nasihohi a cikin ayyukanmu, domin ta haka ne kaɗai za mu tafiyar da nagarta a kan titinta.